Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, barkanku da warhaka. Ni naku Umar S. Calypso. Yau za mu yi magana akan chakra a dangane da hannu. Chakra effect. Me hakan yake nufi? Shi ne alamar thumbprint ko a hannu. Alamar thumbprint duka duka bai wuce iri uku, amma Allah da cikin ƙudurarsa kowa yana da irin yanda nashi yake. Akwai wanda nasu haka yake kasancewa in ka lura, akwai wanda nasu za ka samu haka yake, haka a hannu, ya danganta dai. So akwai wanda kuma ya danganta. Amma duk a karatun ba wai irin mai wannan ba ne. Za ka samu wasu suna da shi a nan ne da yawa, wasu suna da shi ne a nan, wasu suna da shi a nan, wasu a nan gurin, wasu kuma a nan nasu ya fi yawa. To da kai karan kanka in ka kalli hannunka za ka gane cewa ga inda thumbprint ɗinka ya fi bayyana ko ya fi nunawa. So idan ya fito misali me yake representing? In yake a nan, yana nuna cewa ka samu nasara ne a rayuwa sosai, amma sabida amfani da hikima, sabida amfani da ƙwaƙwalwanka, sabida kaifin basiranka, kuma sabida irin hikiman da kake da shi da Allah ya maka. Shi ɗaya sabida shi yana a hannunka, za ka zamto mai samun nasara haka a rayuwa. Ka gane? Wannan abin da yake representing kenan. Wanda nashi haka kenan. Yawwa. Wanda nashi yake a haka, chakra ɗin kenan. So za ka samu duk wani support da duk wani wannan da kake buƙatar gudanar da al'amura misali a rayuwa. Na biyu, index finger ɗinka, in kana da wannan chakra ɗin a na biyu, shi kuma yana nuna cewa za ka building success based on your own creativity. Ma'ana ka ƙirƙiro wani abu daban ko kuma ka tafiyar da wani abu daban ko kuma ka zamto ka ci nasara ta sanadiyyar gudanar da shugabanci mai kyau. Still zai kawo maka shi alama da zai kawo maka nuni cewa zai kawo maka arziki sosai, zai kawo maka dukiya sosai, zai kawo maka nasara sosai haka a rayuwa. In kana da shi a wannan shi yatsan. Amma kana da shi a middle finger ɗinka, shi ne wannan. Shi kuma abin da yake representing yana nuna cewa duniyar Saturn kenan ko? In kana da wannan chakra ɗin kenan. So abin da yake representing yana nuna abubuwa dai gaskiya da ɗan dama. A Saturn Mount yana nuna cewa spirituality, social service, spirituality kamar a ce mutumin da yake da addini, mutumin da yake da irin riƙo da addini ko wani abu da ke alaƙa da addini. So abin da yake representing kenan da kuma sauran abubuwa da ke da alaƙa da cimma nasarar rayuwa ta wa'innan fage ko ta wannan abubuwan. Still yana nuna cewa za ka samu kuɗi a fagen harkar kasuwanci. Ma'ana kai ɗan kasuwa ne, kasuwa ta fi kamata da kai ko ta fi dacewa da kai. To shi kuma da za ka samu suna ɗaukaka sosai, amma ya fi danganta a kamar a ce harkar aikin gwamnati ko harkokin sana'a na gwamnati, kamar a ce ofis kake ruling ko kuma kai ma'aikacin wani ma'aikaciya ne na gwamnati. So sai wannan last one, za ka kasance mutumin da kake da hikima sosai, za ka kasance mutum da have genius mind, za ka kasance mutumin da yakan samu nasara ta communication skills, kamar a ce fasaha na magana, hikima na magana, baiwa ta magana haka da kuma iya magana. Still kasuwanci ma zai yi kyau da shi still mai irin wannan. Zai wuya ka zamto cewa ka ɗan yi fama da ‘yan wasu cakwakiyoyi. To idan misali ya zamto cewa a duka fingers ɗin kana da su, zai zamto more better, saboda dama kamar yadda na faɗa, wasu suna da shi kaɗan ne, wasu suna da shi completely ne. Wasu za ka samu suna da shi a guda uku ko huɗu, wasu suna da shi a duka, wasu suna da shi kuma a wannan. Shi ma da alamar chakra ɗin, ma'ana zanen da ya yi na thumbprint. Muna tafe a videos ɗin namu za mu ƙara bayani akan wasu alamuka, dan ba guda ɗaya ba ne, akwai su da yawa. So in kana da shi da yawa dai duk wa'innan abubuwan da muka faɗa akan kowanne daga ciki za ka ga hakan a rayuwarka kuma hakan za a fi so.
Amma kana da shi a guda ɗaya ko a ɗaya daga cikin wanda muka yi magana, to dai still dai ga abin da yake representing kenan. In baka subscribe ba, ka subscribe. Kana neman namba ka same ni 0701633 007. Za ka samu da Imo ko Truecaller direct ko kuma a WhatsApp. In so samu ne a WhatsApp zai fi daɗi. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.